Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Sahun Baya, kashi na 38. Sai misalin ƙarfe 9 na safe Sadiq ya tashi ya wanka ya fita, inda ya bar Munira na ta sharar bacci. Cike da farin ciki ya shiga ɗakin mama. Yadda mama ta ga fuskarsa ya sa ta saki murmushi cikin fara'a ya gaida ta, sannan ya kwanta a kan jikinta yana mai lumshe idonsa. Sadiq, yau ka ganka kuwa, goshinka fa har ƙyalli yake yi. Murmushi ya haƙoransa suka bayyana sannan ya ce, Mama, kin san wani abu kuwa? Ta ce, sai ka faɗa. Ƙanwata ta rage hauka. Cikin murmushi mama ta ce, haka ake so Sadiq, ina taya ka farin ciki. Allah ya nuna mana ranar da wannan ƙanwata ka za ta nuna masu. Ai na gaya maka, in dai za ka lallaɓa ta to za ta sauko fiye da tunaninka. Hira suka ci gaba da yi da mama yayin da ta kula yana maganar bacci na fuskarsa, don haka ta zama jikinta a hankali tare da tura mishi filo. Bacci ya yi sosai sai da aka kira sallah azahar sannan mama ta tada shi. Bayan ya dawo ɗakin mama ya dawo, Hafsat ya gani zaune ita da Zara. Kowanne na cin abincinsa a gaban shi. Kallo ya bi su da shi sannan ya ce, Hafsat, idan kin gama ki same ni a waje. Amsawa ta yi da to. Kallon inda Zara take yi sannan ya sa hannun shi cikin aljihu ya ciro kuɗi ya miƙa mata. Amsa ki je wajen ƙanwata ta gaya miki abin da za ki sayo mata. To kawai ta ce ita ma sannan ta juya ya fita. Yana fita Hafsat ta tura abincin sannan ta miƙe ta bi shi a baya, ita kwa Zara bayan ta gama abin da take ta nufi fat ɗin Sadiq, inda ta tura ƙofar ɗakin baccinsa yayin da ta hangi Munira zaune kan sallaya. Cikin murmushi Zara ta ce, amarsu ta ango. Tsaki Zara ta ja tare da faɗin, kar ki sa na zage ki kika sake ce min amarya, kin sani sarai ba ni da mutunci. Amarya ai tana jikin ango. Dariya Zara ta yi sannan ta ce, mai da wuƙar ni da ke kuma ai ba ma faɗa. To wallahi kai ki ƙara ce min amarya, ba zan ƙara ba. Yaya ne ya ban kuɗi wai ki faɗa min abin da zan siyo miki. Yanzu fa tsoro na yake ji, shi ne har ya ce ya baki kuɗi kenan ki siyan abin da nake so. Wallahi kuma na gaya mai sai ya biya ni abubuwan da ya tsitstsinka min, ya san idan bai biya ni ba rashin mutunci zan mai. Dariya Zara ta yi sannan ta ce, wallahi kina abin da ranki yake so, kin ji daɗin ki Munira. Ba wani daɗi, ya iya iskanci amma bai iya cire bireziyan mutane ba, duk ya biya tsinka. Dan ya raina min wayo wai in nuna mishi ko kuma in dai na sa sai ya dinga tsinkawa. To wallahi ni sai in daina sawa kuma ba zan nuna mishi ba har ya mutu, sai dai ya ta tsinkawar. To kar ki nuna masa, bari ya ji miki ciwo wata rana sai ki ga wa zai sha wahala. Ya ji min ciwo ya kai ni asibiti kuma wallahi duk wanda ya tambayan sai na faɗi dalili. Ko a gaban shi? Zara ta tambaye ta. Wallahi ko a gaban shi, ke ma kin san halina ai. To Allah ya shirye ki. Yanzu dai ita zan siyo miki kenan? A'a, sayo min jigida kawai. Kuɗin fa da yawa, jigida kawai? Ke dai ki sayo min jigida wadda za ta rufe min cibiyata zuwa ƙasa. To wallahi shi kenan sai na mayar masa da sauran kuɗin. Buɗe baki ta za ta yi magana ta yi saurin dafa ƙirji tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene Munira? Shiru Munira ta yi tsawon lokaci sannan ta ce, Zara, gabana ne ya faɗi, irin faɗuwar gaban da na ta ji lokacin da ana gab da bikinmu da Sagir. Jim Zara ta yi sannan ta ce, Allah sarki, Allah ya ji kansu, ni bari na je. Miƙewa ta yar ta kai ƙofa Munira ta ce, kar ki mayar masa da canjin, ki riƙe. Raba mugu da makami ai ibada ne. Ficewa Zara ta yi don ta kula idan ta biye wa surutun Munira ba za ta ba. Sai da dare Sadiq ya dawo, lokacin Munira na danna wayarta.
Bayan ta gama cin abincin da aka kawo musu, zama ya yi gefenta yayin da ta yi saurin matsawa. A hankali ya miƙa hannunsa ya damƙe ta, sannan ya karkace ya sa hannu a aljihunsa ya fito da wani ƙaramin akwati yana faɗin, "Bari ki gani." Buɗewa ya yi yana maƙale da ita a ƙirjin shi, yayin da wani ƙyalli ya kashe mata idanu. Kallo ta bi cikin akwatin da shi, sarƙa ne da ɗan kunne tare da zobe a tsakiyarsu. Sosai sarƙar ta burge ta, amma tuna wa ya kawo ta ta ɗaura fuska. "Kin gani za su yi miki kyau ko?" Ta ce a'a. Jim ya yi sannan ya ce, "Me yasa?" Ta ce haka nan. Lumshe ido ya yi sannan ya ce, "Ni sun min kyau kuma ina so in gan su a jikinki." Hannunta ya kamo ya sa mata zoben yayin da ya yi carab kamar an gwada kuwa ya shige. Kissing ɗin zoben ya yi sannan ya ce, "Kar ki cire, kin ji?" Hannunta ɗayan ya kamo ya danƙa mata akwatin sannan ya sake ta ya miƙe ya fita. Tun da ya fita ta zuba wa zoben ido, haka nan ta ji tana masifar son zoben sosai, ya burge ta, gashi fari ɗan siriri da ɗan ƙaramin hat a kan shi. Miƙewa ta ta isa gaban madubi ta ajiye akwatin tana faɗin, "Duk wannan ba zai burge ni ba, kuma ni babu mai min wayo." Dafa ƙirjinta ta sake yi a karo na biyu dalilin faɗuwar gaban da ta ji. Sosai ta fara tsorata da irin wannan faɗuwar gaban. Matsawa ta ta ɗauki mayafinta da nufin ta shiga cikin gidan wajen mama da tsoho, yau tun safe bata je ba, sannan kuma ta sanar da ita sabon yanayin da ta fara ji a cikin yau. Fitowa ta tana gyara mayafinta yayin da tana zuwa gab da isa hanyar da za ta sada ta da fat ɗin mama, gabanta ya sake faɗuwa, dafewa ta yi tare da tsayawa can. Abin da take gani gabanta ne ya sa ta tunanin ko wannan shi ne dalilin faɗuwar gaban nata. Ganinta ne ta ga ya koma bibbiyu yayin da take jin wani abu na mata yawo a cikin kanta. Wani irin zafi da raɗaɗi take ji a cikin ƙirjinta ta yadda har sai da ta zama kamar ba ta gani daidai. Cikin sauri da dakiya ta fara takawa tana ƙara gabato su har ta zo dab da su tana kallon su ta gefen idonta. Yadda Sadiq ya kama bakin Hafsat yana tsotsewa. Tana zuwa saitin su Sadiq ɗin ya yi saurin sakin Hafsat yayin da ya jiyo suka yi ido biyu da Munira. Ɗauke idonta ta yi a kansa ta shige ciki, ita kuwa Hafsat bata kula da ita ba har sai da ta juya baya shiganta falon mama kawai ta gani. Munira kuwa kamar mai tafiya a kan iska babu sallama ta faɗa ɗakin mama tare da wucewa can ƙurya ta hau gado ta yi rubda ciki, haka nan ta tsinci kanta da zubar da hawaye tare da wani irin zafi cikin maƙogwaronta. Mama ce ta biyo bayanta har ta iso bakin gadon, kiran sunanta take amma babu amsa. Zama ta gefenta sannan ta saka hannu ta riƙo Munira tana faɗin, "Lafiya kuwa, menene ya faru?" Cikin wani iriyar murya ta ce, "Mama, ruwa zan sha." Babban robar ruwa mama ta ɗauko mai sanyi sannan ta cika kofi ta miƙa mata. Tashi zaune ta yi ta karɓa ruwan yayin da ta kai bakinta sai kofin ta sauke tana miƙa wa mama tare da faɗin, "Ƙaro min." Cikin ido mama ta kalle ta ba tare da ta ce komai ba ta ƙara cikawa ta miƙa mata. Nan ma sai da ta sha rabi sannan ta juye rabin a kan ƙirjinta. Zaro ido mama ta yi ganin ta juye ruwan sanyi a ƙirjinta sannan fuskar ta hawaye face-face yayin da idonta ya riga ya yi jawur. Cikin tsananin firgici mama ta ce, "Ke Munira, me ke damunki?" Babu, ta faɗa tare da juyawa ta kwanta. "Amma kika shiga wannan hali, ni ɗin ce ba za ki gaya damuwarki ba, to wa kike da shi a garin nan da za ki gaya damuwarki?" Tashi Munira ta sake yi a karo na biyu sannan ta nufi toilet ɗin mama ta wanko fuskarta ta fito tana share fuskar tare da faɗin, "Mama, ni gida nake so tafiya zan yi." Cikin ido ta kalle ta yayin da ta hangi rigima kwance cikin idonta. Cikin mamakin kalamanta ta ce, "Yayanku ne ya ɓata miki rai?" Ta ce, "A'a, ni kawai gida nake son na tafi." "To shi kenan, ki kwantar da hankalinki. Bari ya zo sai na gaya mishi. Ni ba zan jera da shi a hanya ba." "Au, Ke kaɗai za ki tafi? Ta ce eh. To na ji, yanzu ki kwanta ki huta, bari ya zo in ji yadda za a yi. Wani hawaye ne ya sake zubo mata daidai lokacin da Zara ta shigo. Munira ke cewa ni yau zan tafi. Kallo suka bi ta da shi mama da Zara, yayin da Zara ta ce me kuma ya faru? Munira ce ta tashi da yamma nan kamar mai shafa aljanu, ga ta nan wai gida za ta tafi kuma ba za ta jera hanya da mijinta ba. Dariya Zara ta yi sannan ta zauna tana faɗin me ya faru to Munira? Juyar da kai ta tare da ƙara share hawaye. Zara ce ta kalli mama ta ce daman ɗazun fa na ce ta ce min gabanta na faɗuwa, irin faɗuwar da ta yi sanda Yaya Sagir da Aliya za su rasu. Ƙila shi ya sa hankalinta ya tashi. Cikin gamsuwa mama ta ce to banda abinki Munira, ai addu'a za ki yi ba koke-koke ba. Ni dai gida za ni, ta faɗa tana kuka. Ganin yadda take kamar a rikice ta ɗaga wayarta ta kira Sadiq. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi har cikin ɗakin ya shigo, tsaye a bakin ƙofar ya ce lafiya? To Munira ce sai ta sa rigima, wai ita gida za ta tafi. Ina za ta? Gida Najeriya za ta je? Eh, mama ta ba shi amsa. To shi kenan ta je, sai na zo. Juyawa ya yake ƙoƙarin yayin da mama ta ce zo nan. Dawowa ya tsaya cikin kallon idonsa. Mama ta ce ba a yin haka Sadiq. Wace irin magana ce za ka ce wani ta je saboda baka damu da ita ba? Wani abin fa ku kuke jawo kanku a muku sannan ku dawo kuna cewa an muku rashin kunya. Ka kalli yarinyar nan halin da take ciki. Kallonta ya sannan ya saurin kawar da kai ya ce mama tana faɗa ne kawai, amma na san ba inda za ta iya zuwa, ko nan ƙofar gidan aka bar ta na tabbatar ba ta san inda za ta tafi ba. Balle kuma har ta bar garin nan. Ko ma dai menene bai dace ba, mama ta faɗa. Shiru ya tare da saka kansa ƙasa, zuwa can ya ɗago ya kalli Zara ya ce ke tashi ki bar nan wajen. Cikin sauri ta fita sannan Sadiq ya matso bakin gadon a hankali yana binta da kallo inda ta yi can gefe da idonta. Kallon ya yi ta binta da shi zuwa can ya ce ki yi haƙuri, daman kwana 3 ya rage mu wuce lokacin sati 2 kenan. Yadda ta ɗauke kanta ko motsi ba ta yi ba, juyawa ya zai fita mama ta ce zo dawo. Ai baka ji ba ko ta haƙura. Kash mama, ke ma da ta ɓera ɓari kike, ki rabu da ita mana. Wani irin kallo Munira ta bi shi da shi har ya fice sannan ta kalli mama ta kawar da kai. Kin ga ki kwantar da hankalinki kin ji, ki bar shi. Damuwa da irin wannan kwana 3 ma abin zai miki da sauƙi tunda Munira ta kwanta a wajen sallah kaɗai take ɗara ta har kusan 9 na dare sannan mama ta ce ta tashi ta je ta kwanta. Cikin kawar da fuska ta ce a nan zan kwana. A Munira, idan tsoho ya ji zai yi faɗa. Idan tsoron hanya kike tashi mu je raka ki. Noke kai ta yi da kwancen yayin da mama ta sake cewa to ko shi zan kira ya tafi da ki. Kanta ta ɗaga a hankali don haka mama ta ɗauki waya ta kira Sadiq. Dare ya yi, ka zo ka ɗauki matarka. Bata ji me ya ce ba, ta dai ga mama kawai ta sauke waya. Kallon mama ta yi sannan ta ɗauke idonta tare da lumshe su ta ce ya ce. Kallon mama ta yi sannan ta ɗauke idonta tare da lumshe su ta ce ya ce ba sai na zo ba ko? Mama ta ce a'a, ya ce ki kwana a nan, wataƙila don ya ga baki jin daɗi ne. Tashi Munira ta yi zaune ta ce dole ya ce in kwana a nan tunda Hafsat gunshi za ta kwana. Wani kallo mama ta mata yayin da ta ga hawaye layi biyu a fuskarta, cikin tsananin mamaki ta ce me ya kawo wannan maganar Munira? Kamar jira take ta fashe da kuka cikin shashshekar kuka sosai. Binta da kallo mama ta yi sannan ta ce yi shiru ki gaya min me yake faruwa. Cikin sauri ta share hawayen sannan ta ce babu komai. Jin mama ta yi zuwa can ta ce to ki daina zargi domin babu kyau. Idan ma akwai wani alaƙa tsakanin su a da ne ban da yanzu, ita Hafsat ma ta samu miji, aure za ta yi. Mama, da idona na gansu fa, na gansu nan waje yana nan yana taɓa ta. Rintsa ido mama ta yi sannan ta ce shi kenan na ji Munira, yanzu kin san me nake so da ke? Miƙewa Munira ta yi ta shige toilet ba tare da ta ce komai ba. Cikin tashin hankali mama ta bi ta da kallo. Munira ta jima sannan ta fito idon ta jawur ta wuce gado ta kwanta.
Cikin nutsuwa mama ta ƙarasa gabanta ta riƙe hannunta, ki yi haƙuri kin ji, Hafsat kuma babu inda za ta kwana in dai tana gidan nan, ba ta da wajen kwana sai ɗakin nan, kin ji ko? To kawai ta ce tare da rufe ido. A hankali mama ta sake cewa, don Allah kar ki kuma ta da zancen har wani ya ji. Shi kansa Sadiq ya gane tashin hankalinki cewa zai son shi kike. Buɗe ido ta yi ta ce, ina ruwana da shi, ko ma dai menene ba ku ne kuka ja min ba tunda ku ne kuka haɗa ni da shi, alhalin kun san ya tsane ni. Ki dai yi haƙuri kawai na ce miki. Kawar da kai ta bata sake magana ba, ko fuskar ta ba ka iya gani. Da daddare ita da Zara suka kwanta a gado ɗaya, inda mama da Hafsat ma gado ɗaya suka kwana. Kiran sallah farko Hafsat ta sauko daga kan gado, bayi ta shiga, tana fitowa ta hangi Munira zaune a kan gado tana mai ƙurawa Hafsat ido. Kawar da kai ta daidai lokacin da Munira ta ce, karuwa. Wani irin lumshe ido Hafsat ta yi tare da tarin takaici da baƙin ciki. Sunan da Munira ta kira ta da shi. Ta ji zafin sunan tare da ɗaci take ji cikin zuciyarta, sai dai ba ta da hanyar nuna ɓacin ranta domin hakan na nufin fallasa abin da suke yi ita da Sadiq kowa ya sani. Don haka ta zauna tana jinjina sunan da ta kiranta da shi. Ta gefen idonta take kallon yadda Munira ke zabga mata rara, ji ta yi ba za ta iya ɗauka ba, don haka ta miƙe ta fita. Lambar Sadiq ta kira, yana ɗauka ta ce, ka gaya Munira kar ta ƙara ce min karuwa, ni ba sa'ar ta ba ce. Zaman gilashinsa ya gyara sannan ya ce, kina ji na? Ta ce eh. Ba karuwa ba, ko da wani irin suna za ta kira ki kar ki kula ta. Yaya ba zan iya jurewa ba gaskiya, duk guda nawa take. Hannunsa ya sa aljihu sannan ya fara takawa yana riƙe da wayar da ɗaya hannunsa ya ce, za ki biye mata ne kuna mayarwa da juna magana ko ko dambe za ki yi da ita? Ai na kira ka ne ka ja mata kunne, ni ba tsarar ta ba ce. Cikin faɗa ya ce, umarni kike bani kenan? Ta ce a'a, ba nufi na ba kenan. Tsaki ya ja sannan ya ce, na dai gaya miki kar ki ce za ki taɓa yarinyar nan. Kashe wayarta ta yi cike da haushi tare da tarin baƙin ciki. Akwai alamar yaya ya fara son Munira. Tsayawa ta yi shiru cikin yanayin tunani, idan ba ta manta ba ita da Munira abokan wasa ne, kuma ita tana gaba ne da Munira. Tabbas abin kunya ne ta aikata da mijin ƙanwarta wanda yake matsayin yaya ba yayanta, sai dai tuntuni take son cire shi cikin ranta amma baya ciruwa. A fili ta ce, koma dai menene bai kamata ta kira ni da karuwa ba. Cikin ɗakin ta shiga ta ɗau hijabinta ta da sallah. Munira da Zara ma duk sun yi alwala inda suka jero nan suna sallah. Bayan sun yi da sallah Munira ta riga kowa miƙewa tana ninke hijabinta take faɗin, Zara, ki dinga saka karuwai cikin addu'a. Allah ya shirye su su san darajar kansu su bar liƙewa mazan bariki. Runtse ido Hafsat ta yayin da Zara ta shafa addu'a tana faɗin, a'a ni kam ba neman wadda zan wa addu'a nake ba, ke ina ruwanki da karuwan, me ya dame ki da su? A'a wallahi babu, kin sani da shiga sharo ba shanu. In dai na gani sai na yi magana, amma dai ba a ji daɗi ba, tur da karuwanci. Kasa jurewa Hafsat ta yi, don haka ta juya ta kalli Munira cikin harara ta ce, ke da wa kike? Ajiye hijabin Munira ta yi jikin gadon sannan ta hau gadon ta zauna tare da faɗin, wanda ya tsargu. Miƙewa Hafsat ta yi hankali ta matsa jikin gadon tare da nuna Munira da yatsa ta ce, wallahi ki kiyaye ni, bana wasa da yarinya, ni ba sa'ar ki bace. Hankalin Munira a kwance ta ce, kar ki ƙara nuna ni da yatsa don ni girman mutum bai bani tsoro. Yanzun nan miki rashin mutunci ba wani abu ba ne a wajena. Saukar mari ta ji mai zafi a kumatunta yayin da ta yi saurin durowa ta cakuma Hafsat. Zara ma kira ta fara ƙwala mama, kusan a tare suka shigo da Sadiq da dawowarsa masallaci kenan. Gaba ɗayansu kansu suka yi yayin da Hafsat na ganin Sadiq ta tsaya cak, ita kuwa Munira sai hankoro take tana faɗin, wallahi sai na rama. Mama ce ta ce, me ya faru ne wai? Zara ce ta shiga mai da ita yadda aka yi mai da zancen yadda aka yi. Bayan ta gama Sadiq ya kalli Hafsat ya ce, me na gaya miki a waya? Ban ce miki kar ki taɓa ta ba? Ƙasa ta yi da kanta, ni ma kasa haƙuri ne.
Kanta rufe baki ya ɗauke ta da mari sai da ta ce wayyo Allah. Juyawa ya finciki hannun Munira. Hannun mama zai juya ta ce bar ta nan. Mama, idan ba tafiya ne da ita ba faɗan ba zai ƙare ba. Sakin Munira riƙe Munira ya yi waje da ita. Hafsat kuwa kuka ta fara yi tana faɗin ƙaramar yarinya ta min rashin kunya ba a ga laifinta ba sai ni zai daka. Ta ba baki mama ta yi sannan ta ce ai daidai kenan ya yi miki kyau. Ke kika watsar da kanki, ai mace kamar tangaran take da ta faɗi ta fashe shi kenan, namiji fa. Gashi duk da tarin rashin kunyar nata ya mangare ki a kanta saboda mutuncinta idon shi. Tuntuni nake karanta miki ki kama mutuncinki amma da ya zo garin nan kin dinga rawar kai kenan. Sosai jikin Hafsat ya yi sanyi inda ta yi ta zubar da hawayen takaici. Kan gado ya cire ta tare da faɗin ke ba ƙarfi ba sai neman rigima ko ka ta sa wanda ta rasa ko na menene. Kar ki dame ni. Ni ne na dake ki da zaki dawo nan kina min kuka, me yasa baki yi a can ba? Kukanta ta ci gaba da yi yayin da ya matsa gaban madubi ya cire riga sannan ya buɗe akwatinsa ya ɗauko wasu takardu ya koma kujerar da ke kallon gadon ya zauna. Har yanzu Munira kuka take ƙasa-ƙasa. Cikin nuna ko in kula ya ci gaba da rubutunsa kusan minti 15 kenan bai daina jin tashin kukan nata ba. Don haka ya ce, na fara gajiya da halin ki fa. Ko da yake na san abin da kike so da zarar kin fara irin wannan abubuwan wani abu kike nema, bari in zo in baki. Wani irin kallo ta masa tare da tunanin inda maganarsa ta dosa. A hankali ta rage ƙarfin kukan nata tare da rufe idonta har bacci ya ɗauke ta. Tabbatarwa da ya yi ta yi bacci ya sa shi ya maida takardun sannan ya fice a ɗakin. Na so a ce a cikin kwana 14 da za mu yi a garin nan a ce tsakanina da Munira akwai kyakkyawan fahimta. Mama, ban taɓa kawo tunanin za mu zo garin nan har mu kwana 12 muna a haka ba. Ni yanzu har na fara tunanin anya kuwa Munira za ta so ni? Sadiq kenan. Ni na fi ganin laifinka a kan na Munira saboda Munira ta daɗe tana da ƙorafi a kanka tun babu aure a tsakaninku, sannan bayan rasuwar Sagir dole aka mata duk da cewa kowa ya san tsanar da ta maka wanda ita ma take tunanin yadda take jin ka a ranta kai ma haka kake jin ta. Sadiq, ka taɓa tunawa Munira kai ba haka ba ne a zuciyarka? Ka taɓa nuna mata irin dubun ƙaunar da kake mata tun tana da ƙuruciya? Ka taɓa buɗe mata sirrin zuciyarka a kanta? Ko ka taɓa buɗe bakinka ka gaya mata kana son ta? Gilashinsa ya gyara sannan ya ce ni ban taɓa ba mama. Ya kamata to ka taɓa domin ina da tabbacin yadda kake da sirri a zuciyarka ita ma Munira tana da shi a kanka. Ko ta fahimta yanzu ko ta fahimta kuma nan gaba. Mama, ban gane ba, kina nufin Munira tana so na ne? Sadiq kenan, ta yaya kake tunanin za ta so ka alhalin kai baka taɓa furta mata so ba? Mama kenan, dole sai na buɗe baki na ce ina son ta? Idan a titi ka ganta za ka je gidansu ne neman aurenta ne ba tare da ka furta mata so ba? Ko ko dan an ɗauka daga sama an baka kake ganin ba dole ba ne. Ita ma Munira mama ce fa kamar kowa kuma mace ce. Kuma kowace mace tana son a so ta sannan a nuna mata soyayyar kuma a zahiri. Cikin sanyin jiki ya sunkuyar da kansa zuwa can ya ce, amma mama kin san bakin yarinyar nan ba shi da saiti kuma ba ta da sirri, amma shi kenan zan yi yadda kika ce. Hannun Munira cikin na Sadiq yayin da ta yi shiru kanta a ƙasa, shi kuwa Sadiq ƙoƙarin leƙa fuskar ta yake tare da faɗin. Ƙanwata, jibi za mu gida fa. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce Allah ya kai mu. Hannu ta sa ta dafe ƙirjinta tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ya aka yi, menene? Idan ta rintse tana buɗewa a hankali ta ce ni dai gabana faɗuwa yake sosai irin yadda nake ji gab da rasuwar Yaya Sagir.
Hannunsa ya sa ya share mata hawayen yana faɗin, "Tun yaushe kika fara jin haka?" Ta ce, "Tun jiya da rana, kuma ba na yin awa 2 ba tare da ya buga ba." Murmushi ya sake ya share mata sauran hawayen ya ce, "To ko ni ne zan mutu wannan karan, ƙila ai ko mutuwa zan yi. Haka ne?" Shiru ya yi tsawon wani lokaci yana ƙare mata kallo, zuwa can ya ce, "Ina son zan yi magana da ke mai muhimmanci, amma kafin nan da Allah ki natsu ki bani hankalinki ki domin ki ji abin da zan gaya miki." Wani irin kallo ta mai sannan ta mai da kanta ƙasa. Ƙasa ya yi da murya sosai ya ce, "Kina ji na?" Kanta kawai ta ɗaga yayin da take wasa da zoben da ke hannunta. Kallon hannun ya sannan ya kalli fuskarta da ta yi ƙasa da shi ya ce, "Ki ɗago kanki mana." Ta ce, "Ina jin ka." Limshe ido ya yi cikin rasa abin cewa, gaba ɗaya ma rasa ta ina zai fara. Kallonta yake cikin limshe ido sannan ya miƙe. Ya koma saman kanta tare da rankwafowa ya yi kissing ɗin kumatunta. Sannan ya zauna dab da ita tare da kama hannunta yana wasa da zoben cikin yi mata irin wannan kallon wanda ba ta so. Tunawa ta da maganar Umma da ta ce da ya mata irin kallon ita ma ta rama, don haka ita ma ta rage idonta sosai tana bin sa da kallon, cike take da haushinsa dama. Murmushi ne ya bayyana a fuskarsa tare da lasar leɓen shi yana mai lumshe ido. Ɗaukan ta ya yi cire ɗaura kan cinyarsa yana mai juya zoben hannunta kamar yadda take yi, a hankali ya ce, "Ƙanwata, za ki fahimce ni idan na gaya miki?" Kanta ta sake ɗagawa, cikin ranta take mamakin me yake son faɗa mata haka ne da yake ta zagaye-zagaye. Leɓensa na ƙasa ya sake lasa sannan ya ce, "I love you so much, my wife. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba." Wani irin zabura ta cikin zullo ta kalle shi yayin da ya saurin tare ta saboda yadda ta zabura kamar za ta faɗi. Yadda ta ƙura masa ido ya sa shi ya sa hannunsa ɗaya ya cire gilas suka yi ido huɗu da ita. Wani farin ruwa ne kwance kar cikin idonsa, wani irin kallo take masa irin wadda bata taɓa masa shi ba, ganin yadda shi ma ya kafe ta da ido ya sa ta sauke kanta ƙasa tare da faɗin, "Ai ni ba sai ka mun haka ba, dama ban ce zan faɗa ba a gida ai." Limshe ido ya yi sannan ya ce, "Menene ba za ki faɗa ba?" "Ba zan fi gaya musu kana taɓa Hafsat ba." Kawar da kansa ya yi tare da sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ni ba wannan maganar nake miki ba, idan kina da magana da ni a kan wannan za ki iya mun daga baya. Ruwanki ne ki faɗa ko kar ki faɗa, amma dai ni dai na san ina son ki, ki ajiye wannan a cikin zuciyarki. Magana ce ta gaskiya, babu zancen wasa ko wani abu a cikinta, ko na taɓa cewa ina son ki ne?" Limshe ido Munira ta yi yayin da take jin zuciyarta na mata zafi, lokaci guda duk ta ji ranta ya ɓaci tare da shiga ruɗu wanda ta rasa abin yi. Tsintar kanta ta yi da faɗin, "Ni dai a wallahi na san ba ka so na, don ka ga Aliya ba ta raye ƙasa ya rufe idonta, shi ne ko kunya baka ji ba za ka ce wani kana so na. Idan babu Aliya ai akwai Bilkisu da Hafsat, Lubna ma tana raye, ai bata mutu ba, ko ba su kake so ba ne wai?" Jim ya yi cikin limshe ido, da ƙyar ya iya haɗiye yawun bakin shi yana jawo ta ƙirjin shi tare da faɗin, "Ƙanwata, tunaninki ne wannan, ban taɓa ba kuma ba zan taɓa son wata bayan ke ba, ke kaɗai ce a cikin zuciyata." Ture shi ta fara yi yayin da ya shiga riƙe ta, cikin kuka take tura ƙirjin nasa yayin da ya shiga faɗin, "Tsaya ki ji mana, ina za ki kuma muna magana?" "Yaya, ni ka bar ni, wallahi ni ba na son ka. Sai da ka gama wulaƙanta ni sannan za ka ce kana so na?" Jawo ta ya matse ta a ƙirjin shi yana jin yadda take kuka sosai, cikin siririyar muryar sai ya ce, "Wane irin wulaƙanci ne miki? Sai dai in baki fahimce ni ba ne. Wallahi ba ka so na, ko ka manta tsanar da ka mun? Sai mun fito za mu unguwa duka bar sauran su wuce, ni ka ce na koma gida. Kai ne ka fara sa kowa ya tsane ni a cikin gidan. Da yawan Da yawa suke faɗin ba ni da kunya, ai saboda tsanata da kai kake yi wa su Aliya abin da ni kuma ba ka mun, sai dai ka harare ni. Kai ta saya musu abu a gabana kake ba su saboda tsabar ka tsane ni. Ajiyar zuciya ya yi tare da kawar da kansa can gefe yana dai riƙe da ita ta kasa ƙwatar kanta. Zuwa can ya jiyo ya kissing ɗinta sannan ya ce, "Ba ina yi ba ne don na tsane ki, asali ma wallahi ban taɓa jin tsanar ki ba. Ni ba na son ka wallahi, duk abin da ka yi a da yanzu duka ce ba haka ba ne. Idan haka ne me yasa wallpaper ka Aliya, password ɗinka Aliya?" Sosai yake jin mamakin kalamanta ganin yadda take ta ture shi tana haki sosai tare da hawaye ya sa shi sakinta yayin da ta yi saurin miƙewa ta wuce ɗaki. Miƙewa ya mai da gilashinsa tare da zuba hannunsa duka biyun cikin aljihu ya fara zagaye falon nasu wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana abu ɗaya. Tsintar kansa ya cikin wani irin damuwa duk da sharewa da yake, amma yana jin wani irin yi a cikin jikinsa baki ɗaya. Kiran sallar magariba ya sa shi wucewa masallaci, duk jikinsa babu wani ƙarfi. Ita kuwa Munira tunda ta shiga ɗaki kuka take yi, ko da aka kira sallah kasa miƙewa ta yi har sai da aka kira isha'i da ƙyar ta iya miƙewa idonta duk a kumbure. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.